'Yan uwa, addinin Musulunci, in ka ji irin wannan abubuwan za ka yi mamaki. Rufe muku da ta Annabi Yusuf. Annabi Yusuf, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ‘yan uwansa sun kama shi sun siyar da shi a matsayin bawa. Ka duba girma na ɗan annabi, jikan annabi, mai girma, ɗan mai girma, jikan mai girma, ɗan mai girma, a kama shi a siyar da shi a matsayin bawa, a karɓi kuɗinsa, kuma bawan ma a siyar da shi kwashe-kwashe kamar ba kamai ba. Ya girma yana matsayinsa na mai kula da kuɗin gwamnati da komai na gwamnati, a zo a gabansa a ce da shi ai Yusufu ɓarawo ne. Domin haka suka yi masa, suka ce idan ma ya yi ɗan uwan wannan Binyamin ya yi sata, daman ɗan uwansa ma ya yi sata. In ya sirka faƙar saraka ahul lahu min qabl. Ya san shi kuma bai satar ba, amma kuma yayi haƙuri a haka. Da ta taɓa su, ta taɓa su, suka sake dawowa gabansa, su da kansu suka zo suka ce masana wa ahlana dhurru waji'na bi bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Suka ce talauci ya taɓa mu, rayuwa ta dame mu, abu ya zafi, mun zo da ɗan abin da za mu yi ban gishiri in baka manda, amma namu bai da kyau. Kai haƙuri ka cika mana awo yadda ka saba, kai mana ma sadaka, kai mana ƙari akan abin da kake saba yi. Allah Maɗaukakin sarki yana sakawa masu sadaka. Maimakon ya ce kai, yau na ji daɗi, yan uba, Allah ya kawo ku ko, saboda haka yau masiba ta kai masiba, yau kun zo gabana. Yana suna faɗar wannan sai tausayinsu ya kama su. Da bai faɗa musu shi waye ba, sai ce da su hal fa'altum alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idza antum jahilun. Kun san abin da kuka yi wa Yusufa da ɗan uwansa, tunda ba ku san abin da Allah zai kawo a ƙarshe ba. Antum jahiluna, ba ku san abin da zai faru a ƙarshen al'amari ba. Yana faɗa musu sai hankalinsa ya dawo. Sai suka ce qalu a innaka la'anta Yusuf, kai Yusuf ne? Sai ce na'am, ana Yusuf wa haza akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace dan wannan Yusuf, ni Yusuf ne, wannan kuma dan uwana ne shaqiqi Binyamin. Allah ya yi mana falala, dukkan wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, to Allah madaukakin sarki yana saka masa. Me suka ce da shi? Sai suka ce qalu laqad atharaka Allahu alaina wa inna in kunna la khati'in. Allah madaukakin sarki, lalle madaukakin sarki yayi muku falala, ya daga ka akan mu, duk da mu masu kuskure ne. Bai ce a ai da kun mun kaza ba, kun mun kaza ba, kun mun kaza ba. Me ce da su? Qala la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Babu zargi akai a yau. La tasriba alaikum al-yawm, babu zargi a tare da ku a yau. Allah madaukakin sarki ya gafarta muku, shine mafi Rahman masu rahma. Maganar ma a tashe ta ba za a tashe ta ba. La tasriba, babu zargi, shikenan an gama da ita, ta shige. Allah madaukakin sarki ya hukunta wani abu, ya riga ya hukunta, shikenan. Ƴan uwa, irin wannan karamcin ake nema, irin wannan abin ake so ɗan adam ya zama. Idan ya zama ba wai gazawa ba ne, wallahi a can zai gani. Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya ce kai afuwa, ranar da za a zo ana neman waye za a yi masa afuwa, ya ce wanda ya yi afuwa a gidan duniya, to a lahira za a yi masa afuwa. Mana afa wafi afuwa, wanda ya yi afuwa a nan gidan duniya, ba a nan Allah zai masa ba kawai, a can za a yi masa afuwa. Wa man samaha, duk wanda ya yi haƙuri ya ɗauke kai ga abin da ya faru, ya ce na bari, su mai haƙuna, a can shi ma Allah zai masa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana afuwa. Yana daga cikin addu'an manzo Allah sallallahu alaihi saboda girman afuwa. A Lailatul Qadr aka ce me zan faɗa idan na riski wannan lokacin? Manzo Allah, Aisha ta tambaye manzo Allah, ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu. To Allah, muna neman afuwarka. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara ɗabi'unmu.
Allah ka gyara ɗabi'unmu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka yi mana afuwa duniya da lahira, Allah ka yi mana afuwa duniya da lahira. Allah ka albarkace maka albarkaci zuriyar mu, Allah ka albarkace maka albarkaci zuriyar mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka samu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka samu mutu akan daidai.